Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa billahi nasta'in wal aqibatu lil muttaqin innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. ‘Yan uwa masu kallo da saurare, muna cikin maganganu da suka shafi wannan wata mai albarka na Ramadanu. To, shi Ramadanu idan mutum ana bin sa bashi, menene hukuncin? Ga kuma wani Ramadanin ya zo yana shirin zuwa bai rama ba, ko kuma a ce idan ana bin ka Ramadanu, ramuwarsa alal fauri ne ko alal tarahi ne? Ana gama Ramadanu za ka rama ko za ka iya jan lokaci? To a shari'ance kana da dama biyu, in ka ga dama ana gama Ramadanu in ana bin ka to ka mayar, in ka ga dama kuma za ka iya jinkirtawa ka rama shi a hankali. To sai idan mutum shi kuma ya rasu ana bin sa azumi, to ya za a yi da azumin wannan mutumin? To shi ne aka ce duk mutumin da ya rasu ana bin sa azumi, to waliyinsa shi ne ko ya rama mai azumin ko kuma ya yi fidiya ga wannan azumin nasa. Shi ne abin da wato kenan kunzumin malamai na fiƙihu suka faɗa, kamar Imamu Abu Hanifa da Maliku da kuma zance mafi shura daga maganar Imamu Shafi'i. Majiɓincinsa shi ne zai rama masa ko ya masa fidiya na wannan azumi da ake bin sa. Mutanen da ake bin su Ramadan da ya wuce, to bai kamata su yi sakaci Ramadan sabo ya zo ba su rama shi ba, wasa da addini ne. Ya kamata abin da Allah ya wajabta maka ka tsaya a kai. Idan kai wannan sakacin Ramadanin ya zo, to ka ga ya kamata ka ciyar gurbin wancan da ya wuce, saboda kar ka shiga shi bashin Ubangiji, in ji manzon Allah ya ce shi ya fi cancanta mutum ya biya. Idan ɗan adam yana bin ka bashi, in baka biya shi ba zai ɗau matakan yadda za ka biya shi. To bashin Ubangiji, tunda an ce wanda ya mutu ma ana bin sa azumi waliyinsa ya rama masa ko ya yi mai fidiya, to kai kuma bai kamata kai sakaci. Wannan yana nuna ma mutum bai damu da addini ba kenan. To don haka ‘yan uwa sai mu kula mu dinga yin abin da zai yardar da Allah da manzon Allah. Shi ciyarwar fidiya za ka ciyar da mutum ne guda ɗaya abinci da zai gamsar da shi, irin abincin na matsakaici na al'ummar da ake ci, to irinsa za ka ciyar da mutum guda ɗaya, shi ne fidiyar azumi guda ɗaya. In kuma biyu ne sai ya zama biyu kenan. Wannan shi ne abin da shari'a ta ajiye abin da ya shafi ciyarwar azumi. To a cikin watan Ramadan mun yi magana cewa akwai Lailatul Qadri, dare mai girman alƙadari. To shi Lailatul Qadri Ubangiji ya faɗa mana ya fi wata 1000 yin ibada a cikinsa. Kamar da Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr. Sai aka ce wato kenan ana son a yawaita ayyuka na neman yarda ta Ubangiji a ciki, kamar me? Ana so a yawaita sallah, ana so a yawaita karatun Alƙur'ani, ana so a yawaita zikiri a cikin wannan dare. Duk wanda ya yi wannan to shi ne ya dace da abin da ake so a yi. Sannan ana so a nemi wannan daren a cikin wato kenan goman ta uku. A goma ta uku ake so a nemi wannan dare. Sannan malamai sai suka gaya mana a wane lokaci aka fi so a nemi wannan lokacin, shi ne a mara kenan 21, 23, 25, 27, 29. Abin da malamai suka faɗa kenan. Wasu kuma malaman suka ce a'a, a cikin 22, 24, 28, wato kenan a wannan za a nemi Lailatul Qadri.
Wasu kuma malaman suka ce a'a, duk gaba ɗayan ma goma za ka nemi Lailatul Qadri. To amma shi Ibn Abbasin ya ci alwashi, ya nuna shi ya san lokacin da Lailatul Qadri yake. Ya ce 27 ne, ya ce shi yana cikin waɗanda suka san daren Lailatul Qadri. Ana samun ta a daren 27 ne. To kuma malamai sun kawo ramzi da zai kuma tabbatar da 27 ɗin nan, inda suke cewa in ka kalli Lailatul Qadri za ka ga harfa tara ne Lailatul Qadri, kuma sai Allah ya maimaita su sau uku a Alƙur'ani. Ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, sai kuma cewa wa ma adraka ma lailatul qadri, sai ce lailatul qadri khairun min alfi shahri. To in ka ce tara sau uku sai ya baka 27. To wasu malaman suna ganin daren 27 shine daren Lailatul Qadri. To a duk yanda dai aka kai, to wannan dai shine abin da aka faffaɗa a kai. To duba da lokaci za mu ɗisa aya a nan, da fatan Allah ya sa mu dace da wannan dare mai albarka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dala 88.5.